الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فإن من الخلل التربوي اليوم إهمال الآباء والحكومات جانب الصناعة والاستثمارات من قبل الكل، كبارا وصغارا، بدويا وحضراء، فنسأل الله السلامة والعافية. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, yana daga abin da musulunci ya bashi kulawa ta musamman kuma ya ƙarfafe shi akan keɓantattun mutane da ma gama garinsu shine cin halal. Dole ne keɓantattun mutane su zama suna cin halal, kuma dole ne gama garin mutane su zama suna cin halal. Idan aka ce keɓantattun mutane, ana nufin annabawa da manzanni. Duk da keɓancewar da Allah subhanahu wata'ala ya musu, da darajar da ya ba su, da fifikon da ya ba su, Ubangiji bai ba su lasisi na su abin da suka ga dama ba, ko su ci abin da suka ga dama ba, sai da ya ƙayyade su, ya ɗaure su da ƙa'idoji da dokoki na addini. To ina kuma gani, ina kuma ga kai, ina kuma ga dukkanin sauran gama garin mutane, min babi aula. Allah ya umarci annabawa da su ci halal ba dan yana zargin su da za su ci haram ba, irin yadda yakan ce su ji tsoronsa ba dan yana zargin su da ba sa tsoronsa ba, sai dan irin abin da ake cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma dan a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. In dai annabi Allah zai ci ka ci halal, kuma cin halal ɗin nan yana da tasiri a cikin hisabinka, yana da tasiri a cikin ayyukanka, to ina ku ga wanda ba annabi ba? Da haka ya ƴan uwa, lallai mu sani cewa cin halal da shi ne Allah yake karɓar ayyukan bawa. Sau da dama zaka kwana kana sallah, zaka wuni kana azumi, zaka kwana kana karatun Alƙur'ani, zaka riski sallar jam'i, amma idan ka je a wajen sana'arka ka ci haram ƙwaya ɗaya tak, wannan duk aikin da kai sai ya lalace, sai Allah ya fatali da kai, sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙi karɓa maka. Saboda shi abincin da mutum yake ci yana da tasiri da alaƙa da ƙarfi da lafiyar da yake samu, wanda kuma da su yake aiki. Sai ka ci abinci ka ƙoshi, za ka samu energy, za ka samu karsashi, za ka samu lafiyar jiki, to sannan ne za ka je ka yi aiki. Ta yadda duk yadda ka so ka yi aikin kuwa, inda za ka wuni baka ci ba, inda za ka kwana da yunwa, za ka ga cewa ba za ka samu dama da karsashin da za ka je ka yi aikin ba, ko da kana son ka yi shi. Da haka abubuwan nan guda biyu suna da matuƙar alaƙa, alaƙa ta kusa, abincin da za ka ci da kuma aikin da za ka aikata. Shi yasa sau da dama za ka ga waɗanda suke yin ayyukan banza, galibi an samu matsala ne ta fuskar abin da suke ci. Idan mutum ya ci abinci na haram, to sai kaga ba zai samu karsashin kuma ya aikata aiki na halal ba a mafi yawan lokaci. Kamar yadda idan mutum ya samu dukiya ta haram, zai wahala kuma kaga ya zo yana aikin alheri da ita. Saboda idan Allah maɗaukakin sarki ya taimake ka a can, to ya baka dama ce na ka amfana a can. Idan ku Allah baya son ya amfanar da kai a can, to sai ya hana maka dama da taimako tun daga wancan ɓangare. Da haka ya ƴan uwa, da cin halal ne muke samun damar da za mu yi ayyukan ibada, kuma muke samun damar mu yi addu'o'i, shi kuma Allah ya karɓa mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah ta'ala tayyibun, lallai Allah mai girma da buwaya tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓa sai aiki mai tsarki. Wa inna Allah amara almu'minin, kuma Allah ya umarci muminai, bima amara bihi almursalin, da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Ma'ana manzanni ma umarnin bai tsallake su ba, to sannan mabiya sauran muminai su ma ba a bar su a baya ba. Faqala azza min qa'il, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa. Abinda ake nufi da daɗaɗa, abin da yake halal kuma baya cutar da lafiya. Wannan sharuɗan guda biyu Idan abinci ya cika ko abin sha, to shi ake kira da suna mai daɗi a shari'a. Ba wai zaƙin magi ko zaƙin gishiri ko sukari shi yake sa a kira abu da suna mai daɗi ba a shari'a. Yau da dama wani abin da zaka tauna a shari'a tsami ke gare shi, to amma tunda Allah ya ce a ci, kuma tunda ba zai cutar da lafiya ba, ko da a bakinka bai maka daɗin ɗanɗano ba, sunansa mai daɗi a shari'a. Shi yasa za ku ga a Ƙur'ani da hadisai masu tarin yawa Allah yakan ce a ci daɗaɗa, a ci daɗaɗa. At-tayyibatu fil ma'akil wal masharibi wal manakih. Daɗaɗa cikin abinci, daɗaɗa a cikin abin sha, daɗaɗa cikin tufafi, daɗaɗa cikin auratayya. Shine abin da shari'a ta ce a yi, sannan kuma duk abin da shari'a ta ce maka ka yi, za ka samu cikin yinsa babu cutuwa. To da haka Allah ya ce ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa, wa'malu salihan, kuma lalle ku yi aiki nagari. Me alaƙar ku ci daga daɗaɗa ku yi aiki nagari? Abin nufi cin mai daɗin, cin lafiyayyen, cin halal ɗin shi yake gadar da haifar da kuma ayyuka nagari. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce da sauran muminai, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku da shi. To sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari, ya buga misali dan a daɗa fahimta. Thumma zakara ar-rajul, sai ba da labarin an yi wani mutum yutilu safar, yana da yawan tafiye-tafiye, wanda yawan tafiya na daga cikin dalilan da ke sa Allah ya amsa maka ibada. Halin tafiya yana daga cikin damammaki na in kai addu'a sai ya amsa maka, musamman tafiyan nan in ta zamo ba ta saɓan Allah bace, in ta zamo ba ta keta haddi bace, ko dai tafiya ce ta ibada kamar aikin haji ko umra ko neman ilimi, ko kuma tafiya ce ta halal kamar neman arziki, kamar neman aure, kamar zuwa sulhu, uwa uba kamar tafiyar jihadi. To waɗannan tafiye-tafiye duk lokacin da mutum mai imani ya samu kansa a ciki, idan ya roƙi Allah yana gab da Allah ya amsa masa. Da'awatul musafir, addu'ar mai tafiya addu'a ce karɓaɓɓiya. Allah ya ba mu labarin Annabi Musa lokacin da ya fito daga Misra ya nufi Madiyana. Falamma tawajjaha tilqa'a Madiyana qala asa rabbi ay yahdiyani sawa'a as-sabil. Lokacin da ya fuskantar da fuskarsa daura da garin Madiyana, sai ce ina sa ran Ubangiji na zai shiryar da ni tafarki madaidaici. Sai ku Allah ya shiryar da shi. Can gaba sai ya ce falamma tawalla ila dhilli qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Take sai Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Bayan Annabi Musa yayi saranda, ya gaji a halin tafiya, dabararsa ta ƙare, ya karkata zuwa ga wata inuwa zai je ya huta, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, duk da alkhairan da kai mun, amma har yanzu ina cikin buƙata, ka ƙara taimaka mun. Take sai ga taimako ya zo masa, sai ga ɗaya daga cikin waɗannan ‘'ya'ya mata guda biyu da ya taimaka wa ta zo masa, tamshi alastihiya, tana tafiya irin tafiya ta yarinya mai tarbiyya, tafiya ta yakana. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Daka halin tafiya hali ne na mutum ya roki Ubangiji kuma Allah yana shirye da ya amsa masa. To amma abin mamaki, ga wani mutum yana tsaka da halin tafiya a lokacin da ya kamata a amsa masa, kuma tafiyar ba ta saɓan Allah ba ce, ƙila ma aikin hajji ya tafi, ƙila ma umara ya tafi, ƙila ma jihadi ya tafi, amma kuma Allah ba zai amsa ba. Me yasa? Manzo Allah ya ce ash'asa a gabara, gashi a cikin halin tsanani, irin abin da muke kuka da shi a yau, muna cikin halin talauci, muna cikin halin fatara da kuncin rayuwa. Shi ma dama ce ta in kai addu'a Allah ya amsa maka. To amma shin talauci da kafirci, talauci da zalunci, talauci da shirka, talauci da munafurci, talauci da ƙin sallah, talauci da san zuciya, talauci kaɗai baya zama hujja a wajen Allah ne ya saurare ka. A'a, talaucin da baka zalunci kowa ba Allah ne ya kaddara maka, talaucin da babu shirka a ciki, talaucin da babu zalunci a ciki, talaucin da ba kai ne ka jefa kanka ba sakamakon wani sakarci naka ko gidadanci naka, a talauci na kaddara. To irin wannan dalili ne da ke sa kana ɗaga hannu ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, a take yake da ya amsa maka. Amma talakan da ya ƙi sana'a, wannan shi ya jefa kansa a talauci ko Allah ya talauta shi? Talakan da shugabanninsa suka zalunce shi, Ƙila sakamakon san zuciyarsa shi ma wannan da hannunsa a cikin faɗawarsa cikin talaucinsa, talauci na jahilci, talauci na lusaranci, to ba irin wannan talaucin ake nufi ba. Talauci ga tsoron Allah, ga ibada, ga yin abin da ya kamata, amma tare da haka Allah ya kuntata maka rayuwarka. To Allah tare da haka ya baka dama ta in ka roƙe shi take zai amsa maka. Talaucin da saboda shi har baka da sukunin da zaka zauna ka gyara jikinka, ko kai kwalliya, ko kai shiga mai kyau, ko wani abu makamancin haka, kila sakamakon babu, ko kuma kila sakamakon wani abin ya ɗauke hankalinka gabaran wannan. Shine ma'anar ash'asa aghbara. To sannan manzo Allah ya ce ya muddu yadayhi ila sama, kuma tare da haka yana ɗaga hannunsa zuwa sama, wanda wannan kuma ladabi ne na addu'a. Duk lokacin da zaka roki Allah ka ɗaga hannu zuwa sama. Ubangiji yana jin kunyar bawan da ya ɗaga hannu zuwa sama ya roƙe shi, ya bar shi ya dawo da hannun ba tare da ya biya masa buƙata ba. Allah yana jin kunyar wannan, sai dai fa in ya keta wasu sharuɗa, sai dai in ya tsallake waɗansu ka'idoji, to wannan kuma ka'ida ce ta Allah, in kai yayi ma, in baka yi ba kuma ba za ka ga biyan buƙata ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan ka'idoji da waɗannan sharuɗa, wanda dukkaninsu wannan mutumin shi kaɗai ya cika su, wanda kowace ita kaɗai a kankin kanta ta isa in ya tsaya da ita ma a amsa masa, amma gashi ya cika uku ba za a amsa ko ɗaya ba. Kila mai hankali ya tambaya, to me ya ja haka? Gashi dai yutilu safar, yana halin tafiya, mai halin tafiya ana amsa addu'arsa. Ash'asa akbar, yana cikin halin kuncin rayuwa, wanda yake cikin halin kuncin rayuwa ana amsa addu'arsa. Ya muddu yadayhi ila sama, gashi yana ɗaga hannu, yana da nacin addu'a. To sannan yana tawassuli da ɗaya daga cikin sunayen Allah masu girma, wanda in an roƙe shi da su yana amsa, shine Rabb. Tawassuli bir rububiyya, Rabbi rabbi rabbi, yaqulu ya rabbi ya rabb, wanda Abdullahi dan Mas'ud ya ce ba zai taɓa yiwa ka ce ya rabbi sau biyar Allah bai amsa ba. To shi wanda manzo Allah ya ce gashi kuma yana cewa ya rab ya rab, amma Allah ya ƙi amsa. Sai manzo Allah ya faɗi ma illar da ta sa aka ƙi amsa masa, sai ya ce fa mat'amuhu haram, matsalarsa abin da yake ci haram ne, ko dai da safe da ya tashi yayi kalace da haram, ko da na rana kuma halal ya ci, to amma halal ya haɗu da haram, an samu matsala. Ka gwada kamar fetur ne ka zuba shi a cikin mota ko a cikin inji, amma ka haɗa shi da ruwa, ko mun ƙanƙantar ruwa ka gani, injin zai zauna lafiya? In baka yi wasa ba, duk ƙarancin ruwan sai ya hana yawan fetur ɗin tasiri wajen ya gudanar maka da inji. To haka abinci, ko mun ƙanƙantarsa, in na haramun ne ya shiga jikinka, to yakan iya sabbaba maka matsala ko da akwai wani na halal ɗin a tattare da kai. Wa mashrabuhu haram, abin shansa haramun ne. Wa malbasuhu haram, tufafinsa haramun ne. Wa ghuzziya bil haram, kuma an ciyar da shi da haram, ko yayi guzuri da haram. Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajaba la, ta ya za a amsa masa? Ba za a amsa ba. Ma'ana kana iya cika sharuɗa 99.9 wanda Allah yake amsar addu'a da su, amma sanadi ɗaya da zaka karya, sharaɗi ɗaya da zaka karya, yana iya sa Allah ya dakatar da addu'a kai ce ba zan amsa ba. Kalmar addu'a a nan, ya ƴan uwa, ba kawai fa buƙatunmu da muke roƙo ba, ko sallar da kake addu'a ce, domin addu'a hiya ibada, ai ibada ita ce addu'a. Ubangiji ya ce ud'uni astajib lakum, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, babun du'a'ukum imanukum. Da ka sallarka addu'arka ce, azuminka addu'arka ne, aikin hajjinka addu'arka ce, umararka addu'arka ce. Duk waɗannan in ka yi su da haramun, Allah yana iya kin karɓa, ko da 99.9 na abin da ka je da shi na halal ne, amma ka je da ƙwaya ɗaya tak na haramun, wannan yana iya sa Allah ya ƙi karɓa. Shi yasa abin da magabata na ƙwarai suka fi ba da hankali a kansa da kulawa a kansa na farko shine abin da zai shiga bakinsu. An hakaito sahabbai da tabi'ai, idan ana kuncin rayuwa, ana wahala, matansu sukan yi musu nasiha, idan za su fita nema ko za su fita kasuwa, kar ku nemo mana haram, ku yi iya ƙoƙarinku wajen ku samo mana halal. Yunwar duniya za mu iya jure ta, amma yunwar lahira ba za mu iya jure mata ba. Kaga bambanci matan yau da matan jiya. Abin da matan jiya suke gaya wa mazansu, mazan yau ma ba sa iya gaya wa matansu. A yau da yawa daga cikin mazaje, idan ka ji sun ce halal, abin da ya shigo hannunsu, ai ma hallafi yadihi, duk abin da ka samu kawai halal ne.
Yoshi a tunaninsa in ba halal ba ne ya samu? Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Kana rusa kanka da kanka ba tare da ka sani ba. Ya ƴan uwa, mu koma mu yi taka tsantsan, mu san me muke ci, me muke sha, domin mu ya zama ba ma aikin banza, ibadojin da muke ba za su tashi a tutar babu ba. An samu daga cikin magabata wanda da yayi addu'a ake amsa masa. Aka tambaye shi wani sirri ke tsakaninka da Allah, ya ce wallahi ban san wani abu ba sama da ni dai bana yadda in ci wani abu sai na san daga ina abin yake, halal ne, kafin in kai shi bakina. Da haka suke cewa ka ci mai kyau ko ka ci abu na halal, takun mustajabar da'awa, da kayi addu'a sai Allah ya karɓa, da kayi ibada sai Allah madaukakin sarki ya karɓa maka. Allah ka karɓa mana. Wajibi ne akan dukkanin mai imani ya takaitu wajen neman halal da kuma cin halal. Wata hikima ta Ubangiji, da yawa daga cikin mutane suna ɗauka neman haram yana sa ya arziki, wallahi baya sawa. Rashin wayanka ne da rashin yaƙinin ka ga Allah, shedan ya ruɗe ka yake nuna maka dole sai ka sauka daga hanya sannan za ka yi kuɗi. Wallahi ba haka ba ne ba. Da halal ana yin kuɗi, da halal ana samun rufin asiri, da halal buƙata tana biya, baka buƙatar sai ka ci haram. Yanzu ka kalli da yawa daga cikin ma'aikatan gwamnati. A satin nan na ji ana hira da wani sanata, yana faɗar albashin sanata, kuma ɗaya ne daga cikin sanatocin Kano. Yace albashin sanata yana kai miliyan 1, amma dai in an yi cire-ciren haraji ƙarshe suna kaiwa 600,000. Yace to amma akwai kuɗin gudanar da ofis da ake ba wa kowane sanata miliyan 20 da wani abu. Yace duk wata, ɗan jarida ya tambaye shi ya ce kenan duk wata kana samun miliyan 20 da wani abu? Yace ƙwarai kuwa, kowane sanata wannan tana shiga asusunsa. Dan Allah, mutanen da suke samun miliyan 20 da ɗoriya suna da buƙatar sai sun ci haram za su rayu? To amma halal ɗin har yanzu bata ishe su ba, sai an yi yaki halal yaki haram, sai an haɗo can an kwalmaɗo da can an haɗa. Shi yasa yana daga cikin abin da ban sani ba ko kuna lura da shi, babu mutumin da ke zama abin tausayi a rayuwa irin ɗan siyasa idan bai da gwamnati. Duk kuɗin da aka sata, ku ba su ɗan ƙanƙanin lokaci za ku ga sun zama abin tausayi. Abin tausayi ta ɗayan biyu, ko dai ta fuskar alfarmar kaga babu ita, darajar da da yake da ita ta zube, ya zo waje da idan zai zo waje sai an turo masu bincike masu kaza a ba da hanya, amma wani lokaci in ya sauka daga mulki sai ya zo waje ka taka shi ma baka san ka taka shi ba. Wata rana na je taro gidan gwamnati, muka zauna kujera da wani tsohon gwamna, wallahi ban san shi ba ne, sai da na tashi na dan bangaje shi haka na juya sannan na gane ashe gwamna ne. Sai abin ya bani tausayi. Yanzu ka je ka duba tarihin iyayenmu da kakanninmu wanda suka yi sana'a ta halal ko ta kasuwanci ko sana'ar hannu, wanda har yau in ana ambatan su sai ka ji kamar suna raye, saboda sun nemi halal, sun tsaye wa halal, sai Allah ya tsare musu mutuncin su, ya tsare musu sunan su. Amma duk abin da ka samu na banza na haramun, za ka yi tashi, tashi ne na kumfar gishirin andir. Yanzu ka tashi fu, an jima kuma a neme ka a rasa. To me amfanin baɗi bare ga mai hankali? Da haka dukkanin mai hankali da tunani ya san cikin cin halal a nan zaman lafiya yake, a nan mutuntaka take, a nan kima da daraja take. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wace hanya aka fi bi a samu halal, sai manzo Allah ya ce amalur rajul biyadihi, sana'ar hannu ita ce first class, lamba ɗaya wajen in kana so ka samu halal za ka yi riko da ita. Wanda dukkanin wata sana'a da ka sani akwai haramun a cikinta, amma sana'ar hannu ita ce sana'ar da mai ita yana sani keke da keke lokacin da halal zai shigo masa da haram zai shigo masa. Idan bakanike ne zai cire wani abu da ƙarya ya sa na ƙarya, ya sani. Idan mai kafinta ne zai yi wata cuwa-cuwa, ya sani. Idan tela ne zai rage yadin mutane, ya sani. Da yawa daga cikin sana'o'i haramun takan shigo wa masu ita ba su sani ba, amma ba kasafai haramun take shigo wa mai sana'ar hannu bai sani ba. Keke da keke ya san komai. Da haka manzo Allah da zai faɗi hanyar da ake samun halal, farko sai ya ce sana'ar hannu. Sannan ya ce wa kullu bai'in mabrurin, da dukkanin wani kasuwanci nagartacce. Shi ma kasuwanci hanya ce daga cikin hanyoyin da ake samun halal, amma da sharaɗi sai ya zama nagartacce. Kaga dole ne dukkanin wani ɗan kasuwa ya je binciki hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya kasuwanci yake nagartuwa.
Shin kawai in samu jari, kuɗi na su kai kaza, in sai rumfa a Kwari ko a Singa ko a kaza, shikenan kasuwanci na ya zama nagartacce? Ko in tashi in ga duk garinmu irin wannan sana'a ake, shine ta zama nagartacciya? Ba a sanin halal da haram da wannan. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In kawai abu ya rima a sha kiɗa ne, wane ma yana yi, su wane ma suna yi, ta wannan ka dogara zaka gane gaskiya, to za a kai ka a baro ka. Haka ita gaskiya ba a gane ta da yawan mutane, ana gane gaskiya ne da Allah ya ce, annabi ya ce. Wani lokaci zaka iya samun duk mutanen gari ba akan daidai suke ba, mutum ɗaya ne yake kan daidai. Yawan su akan ba daidai ba bai sa wannan abin da suke ya zama daidai ba. Shi kuma karancinsa da kasantuwarsa shi kadai baya sa abin da yake ya zama ba daidai ba. Da haka kada ka rinka hukunta addinin Allah da gaskiya da halal da haram da yawa. A'a, ita gaskiya tana zamowa gaskiya ne da madogarar da take da shi na hujjoji, ba da yawan masu aikata ta ba, wanda mafi yawancin masu aikata abubuwa a duniya son zuciyarsu suke aikatawa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam anan yana zaburar da mu ne akan sana'o'in hannu, wanda yau mun yi burus da su, mun wulakanta su, mun ɗauke su ba koman komai ba, ta hanya guda biyu. Hanyar farko, ba ma koyan su, mun raina su. Yana ganin yana so ya hau babban mota, in ko ya tsaya a tela, yaushe zai hau babban mota? Yana so ya hau babban mota, in ya tsaya a jima, yaushe zai hau babban mota? Yana so ya katotan gida, in ya tsaya yana ɗinki ko ya tsaya yana kanikanci. Allah shi yake azurtawa, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kai dai ka kiyaye dokokin Allah ka gani yadda Allah madaukakin sarki zai maka arzikin. A da da jimar da saƙar da rinin da ɗinkin da dukancin duk an yi arziki da su. Da haka kai dai ka bi abin da Allah ya ce, ka bar Allah shi kuma ya nasa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Ubangiji ya ce arzikin ku ba a ƙasa yake ba, a ƙasa kawai mun bakku da sababi ne kuna nema, amma daga sama muke turo arzikin. Kuma ya ce na rantse muku da ubangijin sammai, abin da muke gaya muku gaskiya ne kamar yadda kuke magana. Irin yadda baka musu ko mamakin ɗan adam ya magana, to kar kai musu ko mamakin Allah zai azurta duk wanda ya riko da sababi na halal. Ubangiji yayi alƙawarin sai ya azurta bawansa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya buga mana misali dan kan mu raina sana'o'i, kar mu ɗauka ba a arziki da su. Akwai ɗaya daga cikin annabawa, annabi ne mai mulki ne, amma kuma bai raina sana'a ba, tare da haka makeri ne, makerin babbaƙu ma, shine Annabi Dawud alaihi salam. Ubangiji yana bayani akan Annabi Dawud yace wa alanna lahul hadida, mun tankwara masa ƙarfe. Annabi Dawud da ya zama yana riko da sana'arsa, bai raina ta ba, bai wulakanta ta ba, ga annabta ga mulki, amma zai tafi yayi sana'arsa. Allah ya ce mu kuma sai muka sauƙaƙa masa, ba sai ya sa dutse a wuta yayi ziga-zigi dutsen zai lankwashe ba, sai Allah ya sauƙaƙa mar da ya ɗauki dutse, ya ɗauki ƙarfe, in ya lankwasa shi sai ƙarfen ya lankwashe ya masa duk abin da yake so. Kai ma ka bi hanyar nema ka ga yadda Allah zai sauƙaƙa maka. Duk yadda kake ganin wahalar sana'a, baka shige ta bane, ka fara ka gani yadda taimakon Allah zai zo maka. Irin yadda Allah ya taimaki Annabi Dawud ya zama yana lankwasa ƙarfe ba tare da ya narka shi a cikin wuta ba, to wannan taimakon na Allah yana nan tare da kowa, domin Allah ya kawo hakan ne don ya buga misali ga sauran bayi. A wata ayar Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum, mu muka koya masa yadda zai rinka kera muku sulake, lituhsinakum min ba'sikum, dan su rinka tsare ku daga bala'in junanku. Ai maka riga bullet proof dan ta kare ka daga sharrin dan uwanka in ya harbo ma bindiga. Ai maka garkuwa dan ta kare ka daga saran dan uwanka in ya kawo ma sara. Allah ya ce mu muka koya wa Dawud wannan. Fa hal antum shakirun, yanzu ba za ku gode mana ba, inji Allah. Shi yasa manzo Allah ya yaba Annabi Dawud da yazo ambatan sana'o'i da kururuta sana'o'i. Manzo Allah ya ce wa kana nabiyullahi Dawud ya'kulu min amali yadihi. Ku sani Annabi Dawud annabin Allah gawurtacce uban Sulaimana, amma sana'ar hannu yake, bai raina sana'a ba. Annabi Idris alaihi salatu wassalam ya kasance tela ne, shine farkon wanda ya fara yin sana'ar ɗinki a duniya a tarihi. Malamai suka ce duk lokacin da zai soka allura sai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka in zai zare, da haka zai ɗinka riga, da haka zai saƙa saƙi, da haka zai yi dukkanin wani abin da yake da buƙata na sana'arsa. To haka nan Annabi Zakariya kana najjaran, Zakariya kafinta ne, yana ƙera kujeru, yana ƙera gadaje da makamantan haka. Duk wani annabi in aka ɗauki tarihinsa sai an gaya maka sana'arsa. Me wannan yake nunawa shine mu sani cewa girma baya sa a raina sana'a. Inda girma da daraja tana sa a raina sana'a, da annabawa ba su yi sana'a ba. Kuma wannan yake nuna maka girman ɗan adam da mutuntakarsa da ƙimarsa tana cikin sana'arsa. To da haka annabawa ba su zama cima zaune ba. Annabi Musa yana kiwo. Allah ya gaya mana, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ya ce Musa, me a hannunka na dama? Qala hiya asa, ya ce sanda ta ce ya Ubangiji, atawakka'u alaiha, ina dogaro akan ta irin dogaran da makiyaya suke yi a yayin kiwo akan sanda idan sun gaji. Wa ahushu biha ala ghanami, kuma da ita nake bugo hakkin sama ga tumakaina. Waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma ina da wasu bukatun na daban da nake yi da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas ya ce ma min nabiyyin illa kana yar al-ghanam. Akwai sana'o'in da annabawa sun bambanta, akwai sana'o'in da dukkaninsu sun haɗu a wajen aiwatar da su. Sana'ar kiwo sana'a ce wanda kowane annabi sai da ya yi ta a duniya. Ba wani annabi da wanda ka sani da wanda baka sani ba wanda bai yi kiwo ba. Sahabbai lokacin da annabi yake gaya musu wannan a Madina ne, shi kuma yayi nasa kiwon ne a Makka. Lokacin da ya zo Madina ya canja sana'a. To sai ba su gan shi yana kiwon ba a Madina, sai suka ce hatta anta, kai ma ka taɓa kiwon? Sai ce ƙwarai, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka. Yayi gwanda ma kowane annabi, ni ba ni ma da dabbobin da zan yi kiwon, kiwatau nake yi. Kun san masu kiwo a daji in ba su da dabbobin da za su kiwo sai su rinka zuwa suna kiwon na haya. Kamar a kasuwa ne, in baka da jarin da zaka kama rumfa, je ka zama yaron rumfa wani, fara da dako. Da yawan manyan attajiran da kake ganin sun zama wane wane, wasu ba su samu gatan ma da ka samu ba. To da haka idan mutum ya fara, taimakon Allah sai ya zo masa ta inda baya tsammani. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, da yawa daga cikin koke-koke da muke ta yi na talauci da fatara, wallahi laifinmu ne a mafi yawan lokaci, musamman mutanen da suke zaune a garin Kano, gari mai albarka, garin da Allah ya mana arzikin jama'a, wanda arzikin yawan mutane kadai ya isa ƙasa ta tsaya da kafarta. Masana tattalin arziki suna faɗa, China ba ta da komai na tattalin arziki da kasan ana yi, babu. China ba ta da fetur, ba ta da gwal, ba ta, ba ta, ba ta. Me China take da shi ta gagaru duniya da shi shine population, yawan mutane. Yawan mutane albarka ce, arziki ne. Domin duk abin da kai, albarkar wannan mutanen sai kaga Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka. Wani garin ga kasuwar amma babu kowa a ciki. Masu hikima kuma sun ce yawan mutane shine kasuwa, ba tarin rumfuna ba. Sai ka je ka kasa ba wanda zai taya tun safe, amma zai wahala a ce ka kasa tun safe ba a taya ba. Zai wahala ka fita nema baka gamu da abokin arziki ba. To da haka mu daina kashe zukatanmu, mu koma gida muna ta kukan talauci, muna ta bara, muna ta kaza, muna ta kaza. Mu tashi mu nema, Allah zai ba mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya ɗauki gatarinsa ya tafi nema da igiyarsa, ya yo itace daga daji ya taho ya siyar, ya samu abin da zai riƙe mutuncin kansa, ya fi masa ya roƙi mutane ko za su bashi ko za su hana shi. Saboda ko an baka mutuncinka kuma ya zube, ko an baka ƙimarka kuma ta zube. Wai ƙimar kuma ba fa kaɗai a wajen mutane ba, har a wajen Allah. Har a wajen Allah yanzu ƙimarka ta zube, ta ragu. Da haka lallai mu zamo masu neman na kai, mu zamo masu kishin neman na kai. Lallai raya sana'o'i yana daga cikin abubuwan da suke haɓaka tattalin arziki na ƙasashe, kuma suke haɓaka tattalin arziki ta hanyar samar da damammakin ayyuka ga mutane, sannan kuma suke gadar da daɗaɗɗen tarihi na iyaye da kakanni na kowace al'umma, kuma a lokaci guda suke haɓaka ambaliyar masu zuwa don yawon buɗe ido. Yanzu idan da za ku tuna lokacin da ƙofar mata marina tana nan ana rinin nan, zai wahala sati sati biyu ya wuce baka ga baƙin haure sun shigo ganin marinanmu ba. Turawa za ka ga sun zo daga jerin wanduna, su je su ga ana rini, su kalla abin ya ba su sha'awa, su yi hoto. A lokaci guda ƙasar mu ta amfana, sun shigo sun yi biza, an samu kuɗin shiga da su. Kuma in sun zo wajen, ƙila inda muna da ƙa'idoji sai mu ce ba za su shigo ba sai sun biya kuɗi, nan ma an samu kuɗin shiga. Sannan a lokaci guda ɗin, duk mutumin da yake yankin wannan ƙofar matan, Ƙarya yake kukan bayi da sana'a da a ce irin wannan marinar tana nan. Saboda tasirin sana'o'i a da, unguwannin Kano da yawansu sunan sana'a ne da su. Madaka, soran ɗinki, kaza kaza, haka zaka ji. To amma yanzu sai sunan, babu aikin. Da yawa a da iyaye suna jan ƴaƴansu a jiki su koya musu sana'a, amma a yanzu babu wannan. Sai kaga yaro ya girma kamar jinjirin samudawa, amma ana ba shi tuwon kyauta a gidansu, baya contribution ko na silai 5, saboda ba a ɗora shi a hanyar nema ba. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa yaran suka tashi da mutuwar zuciya, suka tashi suna da buƙatun kuɗi amma babu hanyar samu. Saɓanin abin da zaka ga har yanzu daga cikin abokan zaman mu, su ba su gama yarda wannan duka ba, duk da su ma an yi musu nisa. Amma wallahi matuƙar ba mu dawo mun shiga taitayin mu ba, duk lokacin da ɗanka ya shiga ƙaramar sakandire, to haɗa masa da sana'a. In a unguwarku akwai tela, haɗa shi ya je sakandire ya dawo ya tafi wajen tela. In akwai kafinta, haɗa shi. Tun yana samo kuɗin bai da abin da zai siya, ane masa asusu, to zai zo har lokacin da bukatun sun fara zuwa kuma ga kuɗin. Irin abin da Bahaushe yake cewa, yaro nemi kuɗi tun abin siya bai zo ba. Daka ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da iyaye suka yi na sakaci ta fuskar tarbiyya, barin ƴaƴansu ba sa koya musu sana'o'i. Duk sana'o'in gado sun mutu, sun lalace, buƙatun rayuwa kuma suna ƙara yawaita. Daman uwa uba wacce sai dai ka ce Allah ya kiyaye alatir, ita ce gwamnati. Gwamnatocinmu waɗannan kwata-kwata ba a gabansu yake ba. Tunda ana samun kuɗin man fetur, ba ruwansu da su share mana filaye su yi noma, ba ruwansu da su jawo mana gulabe da tafkuna na noma, ba ruwansu da su kawo takin zamani. Su dai sun san duk wahalar da ake ciki, za a haƙo man fetur, su kuma za su samu kuɗi. Shikenan sai al'amuranmu suka lalace. Abin takaici, sai ka ga wai ɗan majalisa ko sanata ko gwamna zai yi empowerment, wai sai ya zo yana raba wa mutane 20,000 20,000, ko ya zo yana raba wa mutane wani abin da kwata-kwata sun girmi wajen. Yanzu gardi saurayi ɗan shekara 20, 30, ka zo ka bashi 20,000, ta ishe shi cefanen kwana 3? Ba abin da za ta yi masa. Ka'idar ɗaya ce, wallahi da gwamnatocinmu za su koma daji, su share daji, su kawo noma na zamani, wallahi summa tallahi samarin nan duk ƙauye za su koma. Shi saurayi in dai zai buga ya ga ana samu kowace sana'a ce. Yanzu ku kalli masu jari bola, kwata zai shiga, duk warin kwata baya jin warinta, saboda ya san me zai samu kuɗi. Shi saurayi wannan shine lissafinsa. Amma duk kwalliyar banzar da a cikinta ba za a samu ba, me amfaninta? Ba ta da amfani. To da haka inda gaske so kuke ku gina al'ummarku, sai waɗannan sana'o'in da aka kashe kun dawo kun raine su, kuma a tabbatar da ana samu a cikinsu. To wannan shine abin da zai haifar mana da ɗa mai ido, shine abin da zai magance mana dukkanin matsaloli. Sannan da yawa daga cikin samari, wallahi tunanin cewa gwamnati za ta iya ɗaukar ɗawainiyar kowa, kowa sai ya yi aiki a gwamnati, wannan gidadanci ne. Ku duba da kyau, duk girman albashin ma'aikacin gwamnati, in bai da wata sana'ar da ya haɗa da ita, da ya gama aikinsa ya zame maka abin tausayi. Da ya yi ritaya ba shi shekara ɗaya, wani in baka yi wasa ba yana gama aikin tare da hawan jini za su sauka, saboda damuwar wace rayuwa kuma zai koma. Kuɗin da aka saba bashi yanzu an ƙare, babu su. Wani ma'aikacin gwamnati babba yake bani labari, yace, "Malam, ai aikin gwamnati aikin banza ne." Nace, "Me yasa ka faɗa haka, yallaɓai?" Yace, "To tsiyar aikin gwamnati sai ya koya maka jin daɗi. Kana sama ana ta ƙara ma albashi, rana ɗaya sai a zo a shatale kafarka, sai a ce to kuma kayi ritaya." Yace, "To kaga bala'in kenan." Yace, "To dukkan mai hankali da wayo, komin girman albashinka ka haɗa da sana'a." Kuma duk ƙarfin tattalin arzikin ƙasa kowace ce a duniya, babu yadda za a yi ta iya bawa ɗaya bisa ukun 'yan ƙasar aiki, babu, ba zai yiwu ba. Masana suna cewa a adadinmu na 'yan Najeriya miliyan 250, kwata-kwata ma'aikata fa ba su kai miliyan 5 ba na federal da na state gaba ɗaya. To miliyan 245 ya za su rayu? Sai da sana'o'i. Kuma wata hikimar Allah, albashi komin yawansa, sai dai in baka san shi ba, bai da albarka. Sana'a komin gazawarta, a cikinta albarka take. Sai ka ga mutumin da yake da albashi na 200,000, mai sana'ar da ya fita ya samo 10,000 ya fi shi walwala, ya fi shi kwanciyar hankali, ya fi shi nutsuwa, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza.
Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Allah ka buɗe mana ƙofofin arziki, ka buɗe mana ƙofofin rahmarka, ka buɗe mana ƙofofin yalwa. Ya Ubangiji, ka ba mu yakana, ka ba mu natsuwar zuciya. Ya Ubangiji, ka wadatar da mu da abin da ka ba mu. Ya Ubangiji, kada ka sanya mana zulamar san abu, ya mana tashin hankali da rashin godiya a gare ka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.